أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. ويسألونك عن الروح أوتيتم من العلم إلا قليلا. ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, ina yi mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa daidai wannan lokaci da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma na yamma a cikin wannan tsohon masallaci na Juma'a a cikin wannan gari na Makera, Mashegu Local Government. To, muna fata Ubangiji subhanahu wata'ala ya mana jagora, ya taimake mu. Abin da ya zama daidai ne, Allah ya ɗora mu a kansa. Abin da ya zama kuskure ne, Allah ya yafe mana. Jiya mun kwana a cikin aya ta 79 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Isra, inda Allah yake cewa: minan laili fatahajjat bihi nafilatul laka asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Wannan ita ce ayar da muka tsaya kanta. Za mu tashi daidai faɗar Allah: wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidiqin. Na'am.
وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Allah madaukakin sarki ya ce: wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidiqin.
Ka ce ya Ubangiji, ka shigar da ni mashiga ta alkhairi, wa akhrijni makhraja sidikin, kuma ka fitar da ni mafita ta alkhairi. Wannan magana malamai da yawa sun yi ta kai komo game da me ma'anar wannan magana. Daga cikin malaman da suka fito da ma'anar a fili wanda za a yi saurin ganewa akwai al-Imam al-Baghawi da al-Imam Ibn Kathir, wanda suka ce Abdullahi dan Abbas abin da yake cewa manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana cikin garin Makka lokacin da mutanen Makka suka hasa mai wuta suka dame shi zai bar gari. To lokacin nan ne yake cewa ya Ubangiji, ka shigar da ni mashiga ta alkhairi ta gaskiya, wato ita ce Madina, kamar yadda ka fito da ni mafita ta alkhairi ita ce wato Makka. Kenan Makka da Madina dukkaninsu abin yabo ne a wurin Allah da kuma harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Waj'al li min ladunka sultanan nasira, ya Ubangiji kar ka banne ni kadai, ka sanya mini hujjoji masu ƙarfi da masu taimako waɗanda za su taya ni wannan aiki domin aiki ya kai gaci. Allah ko ya haɗa Annabi Muhammad da sahabbai zarata irin su Abubakar Siddiq, irin su Umar al-Faruq, irin su Usman bin Affan, irin su ainihin wato Ali bin Abi Talib da sauran sahabbai. Allah ya haɗa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da su, kuma ya yi iya ƙoƙarin da Allah ya ƙaddari ya yi, kuma labari ya kai labari, addini ya kai inda ake buƙata. Allah ya ce wa qul, ka ce musu ya kai Annabi Muhammad, ja alhaqqu, gaskiya ta zo, wa zahaqal batilu, ƙarya ta rushe, innal batila kana zahuqa, dama ƙarya rusasshiya ce, dunkulalliya ce, ba ta iya karo da gaskiya. Saboda haka wannan yana nuna mana cewa addu'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da yi Allah ya karɓa, kuma Allah ya haɗa shi da waɗanda za su taimake shi bisa taimakon Allah. Da haka yasa ayar gaba ta zama da wannan uslubi, wa qul jaa al haqq, ka ce gaskiya ta zo, ƙarya ta gushe, innal batila kana zahuqa, domin ƙarya dama ba ta zuwa ko ina, Allah ta'ala yana murkushe ta da gaskiya. Sai kuma Allah ya ce
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Allah ya ce wa nunazzilu min alquran ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Wa nunazzilu min alquran, wato muna saukarwa daga cikin ayoyin alqur'ani abin da ya zama waraka ne daga zukatan mutane, waraka ne daga shakka, waraka ne daga munahuci, waraka ne daga jahilci. Waɗannan duka abubuwa ne wanda cikin alkur'ani akwai maganinsu. Maganin cuta ta zuci ta shakka da kokonto, ƙur'ani Allah ya saukar da abin da annabawa za su faɗakar da mutane don su gane. Akwai magunguna wanda ƙwaya ba ta maganinsu, sassaƙen itace bai maganinsu. Waɗanne iri ne? Sassaƙen ice da sassaƙen abin nan da ƙwaya da allura da likita zai ma ba ta maganin kafirci. Wa'azi ɗaya ka magani ne, a yi ma wa'azi a ce ma Allah ya ce ka tuba ka gyara. Hakanan shakka da kokonto shi ma ƙwaya ba ta maganinsa, itace ba su maganin shi. Abin da ke maganinsa abu ɗaya ne, shi ne wa'azi, a ja hankalinka a lurar da kai ayoyin Allah da sunnar Annabi Muhammad. Wannan shi zai sa ka gane kuma ka dawo ka gyara. Ciyo na uku, ciyo na kwaɗayi ko ciyo na sha'awa, shi ma babu abin da ke maganinsa in ban da littafin Allah ta hanyar faɗakarwa na annabawan Allah. Amma akwai cututtuka, kana fama da matsala kaza ka sha magani, kana fama da matsala kaza, wannan wani abu ne daban. Saboda haka ƙur'ani ko shine babban magani game da shakka da kokonto da kafirci. In dai ana karanta ma ƙur'ani yana ƙwanƙwasan zuciyarka, to dole ne za ka dawo ka yi imani da Allah madaukakin sarki. Allah ka yi mana gafara. Saboda haka ƙur'ani maganin jahilci ne, magani ne na ainihin jiki ma, banda maganin jahilci magani ne na jiki. Idan kana fama da matsaloli, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sukan haɗa wasu abubuwa, suka ce Allah ya ce ya saukar da albarka cikin ruwan sama, wa anzalna minas sama'i ma'an mubarakan, ko mun saukar da ruwa masu albarka daga sama. Aliyu dan Abi Talib ya ce to ɗaya kenan. Qur'ani shi ma Allah ya ce wato kitabun anzalnahu mubarakun, Sai ya ce biyu kenan, ruwa masu albarka, littafin Allah mai albarka. Haka Allah ya ce zaitunatun mubarakatan, ko Allah ya ce wato itace zaitun mai albarka, sai ya ce uku kenan. Sai an bato dai ababen da Allah ya ce suna da albarka, waɗanda suna ciyuwa suna shawuwa, sai ya haɗa su, ya ce duk wanda ke neman waraka ga duk abin da ya dame shi ya haɗa waɗannan. In dai zuciyar shi mai kyau ce, tunaninsa mai kyau ne, ya yadda Allah ta'ala na warkar da shi da abin da yake so ya warkar, ya ce babu wani ciwo da waɗannan ba za su iya warkar da shi ba da izinin Allah. Al'imam Ibn al-Qayyim a littafin shi Dibbin Nabawi da ya zo kan wannan aya, shi ma haka ya faɗa, ya ce waɗannan abubuwa tudammiru kulli shay. Da aka baka da lafiya ka nemi ruwan sama, baka da lafiya ka aje ruwan sama, ka nemi zuma, ka nemi zaitun, ka tattara waɗannan abubuwa da Allah ya ce masu albarka ne, sai ka karanta Alkur'ani. Shi ma abin da ya ce duk inda Allah ya sawaka ma, don Ƙur'ani gaba ɗayansa magani ne. Balle irin Ayatul Kursi, irin Amanar Rasul, irin abin nan ne ake cewa laqad ja'akum, ko da dai ire-iren waɗannan, ka tattara su kana karantawa kana tufawa, sai ka ajiye. Kullum ka sha wato cokali 2 ko cokali 3 inda zuma ne, da safe da rana da yamma. Ka baiwa Allah, domin aikin Allah ne ba da waraka, warkewa hannun Allah take. Duk likitan da zaka nema don ya warkar maka da matsala bai iyawa. Akwai wani babban mai kuɗi a Kwantagora, ba zan faɗa muku suna ne ba, amma an daɗe, Allah ya karɓi ransa, Allah ya ci kanshi. Ba shi da lafiya, aka wuce da shi Ingila. Bature ya auna, ya yi abin da zai ya gama, ya yi allurai, ya yi duk abin da zai ya gama. Ya kalla ya ce to mun dai yi ƙoƙarinmu. Ya ce to ni har yanzu jikin nan ina jin shi ba daɗi. Ya ce to ka yi haƙuri, ai daga Allah ne. Bature ba. Ya ce kai Bature, tsaya ka jiya, abin da nake so ka gane, duk abin da ka damu na ko nawa ne a kashe, akwai kuɗin aikin, kar ka damu. Ya ce ko nawa za ka ba duwa, iyaka abin da za mu iya yi kenan. Ya ce Allah ya waddan kuɗi, ashe ba su maganin matsala, ashe ba su iya sayan lahiya. Ko nawa ka tara ba za su sai maka samartaka ba, tsufa dai ya zo babu komawa baya. Ko nawa ka aje ba su sai ma lahiya, sai Allah ya ga dama ya baka. Za ka ga an ɗauke mutum daga wata rana. Akwai wani abin da ya bani mamaki, wani yaro a nan jihar ne, ɗan Kwantagora ne, uba ne yana da kuɗi, ba shi da lafiya, yana da matsalan anta. Aka ɗauki yaron nan daga nan aka je da shi Indiya, wata asibiti ce can, aka kashe miliyoyin kuɗi. Yaron nan ya dawo, ciwon na nan yadda yake, bai warke ba. Bayan an tafi Kudus fa, kun san in aka ga an hau jirgi an wuce wannan ƙasan, to duk asibitin Najeriya babba an gama da ita mafi yawanci. An je Kudus, an je na aka fara zuwa FMC Bidda, aka je Kudus, Allah bai kawo sauƙi ba, aka wuce da shi asibitin Teaching Hospital na Ilori, aka yi abin da ake ba a gane kuɗi ba, aka dawo Kwantagora. In aka yi 'yan kwanuka sai aka sake aka hau jirgi aka wuce waje, aka je aka yi kwanuka can aka dawo, ciwon na nan bai warke ba. To ni ban san labarin ba, ina shago sai ga yaron ya zo ya same ni. Me yake damun kai? Ce anta. Na ce anta? Ya ce eh. Na ce an auna an gane anta ce? Ce an yi aune aune an gane ita ce. Ya ce kuma yana cikin matsala, da Allah ya taimake shi. Na ce to Allah ya sa kana da kuɗi. Ya ce a ba matsala, ko nawa ne in faɗa in ba da account number. Na ce akwai kuɗi ba? Ya ce nawa? Na ce 6,500. Ya ce kai, shi fa yana maganan kuɗin ƙwarai. Na ce 6,500. Ya ce kuɗin ƙwarai malam, ba shi ba ya zo ko nawa ne. Na ce 6,000 ne da 500. Ya yi shiru, ya ce to shi fa bari in ji, turo shi fa aka yi daga Kwantagora fa ya zo ba, shi ba ya zo ne don ya yi maleji ba, shi bai buƙatar maleji. Na ce kuɗin kenan. Ya ce to Allah ya kyauta, a da ba shi tunda ya riga ya zo, amma maganin 6,000 me zai yi mashi? Na ce kaga ɗan uwa, ka cire shakka da kokonto a zuciyarka. Na ciro wani magani, na ce kaga wannan magani? Ya ce ne. Na ce sunan shi Hidal, Hidal ake ce mashi. Tun lokacin tabi'ai da tabi'i tabi'i na ake aiki da shi. Duk littafin da zaka karanta inda ya shafi magani a wancan lokaci akwai sunan shi a ciki.
Ya ce ya gani. Na ce ni dunuwa mai magungunan ce ka gani? Ya ce ina ce to ka yi haƙuri ka dogara ga Allah, waraka ta Allah ce. Ya karɓa. Bayan ya karɓa sai da ya je bakin shago sai ya buga wani tsoki. Wato dai ina ga hankali shi dai har yanzu bai kwanta ba. Bayan na faɗa mai yadda zai yi, bayan sati ɗaya wallahi sai gashi ya dawo. Na ce yaya? Ya ce ya je an auna an ce ya warke. Na ce a to ba na ce ma waraka ta Allah ba ce? In Allah ya so ka warke sai ka sha ruwa ka warke. Ruwa kawai ka sha su sai Allah ya warkar da kai. Ka duba abin mamaki yadda annabi ya ce ƙuda Allah ya sanya magani ga fiffiken shi na dama, ya sanya cututtuka ga fiffiken shi na hagu. Idan ƙuda yana ɗauke da wata cuta a fiffiken shi na dama, kai ma kana da irinta, yana da maganinta a fiffiken dama, kaga kai baka da magani. In ya fada cikin abinci kana notar da shi, ba annabi ce ya noce shi ba, kana notar da shi sai ka sha horau-horau, cikin horau-horon ka ya fada, maganinka daga kuda ya fito, kai baka da labari, kana sha sai ka miƙe ka ci gaba da harkokinka, baka san yadda abin yake ba, saboda waraka hannun Allah take. Wato wannan kullun yana ƙara nuna mana mutum ya gyara imanin shi, ya yadda komi ga Allah yake, Allah shi ka yin komi. Da haka Qur'ani ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Muna saukar da wato daga cikin alqur'ani abin da ya zama waraka ne da rahama ga masu imani. Sai dai wala yazidu zalimina illa khasara, baya ƙara ma mutane waɗanda suke azzalumai komi sai taɓewa. Allah ka raba mu da taɓewa. Sai kuma Allah ya ce
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا.
Allah madaukakin sarki ya ce wa iza an amna alal insan, idan muka wa ɗan adam ni'ima, a'arada sai ya bijire, wani abi janibihi ya riƙa daga kafaɗa sai yana karkatar da gefensa ga mutane, baya shiga cikin mutane. Allah ya bashi wadata, mai kuɗi ne, yana jin kyamar ya shigo cikin waɗanda ba masu kuɗi ba, ya zauna tare da su, yana jin girman shi ya faɗi. Ina jin kuwan lura da mutane, haka haka mutane suke. Garinku in ana wa'azi, ka lura manya-manyan masu kuɗin da ka sani guda nawa ke zuwa, ka sa ido dawa-dawa ka zuwa. In ana wani sha'ani wanda ya shafi addini, ka sa ido dawa-dawa ke zuwa cikin masu kuɗi. Amma inda shaidan ka tura su, inda za a ba da liƙin kuɗi ga mawaƙi, a ambaci wani jikan wani kama kunnan wani, ya fito tinka-tinka ya je ya zauna. Ko ma ba a ambatansa, in dai taro ne wanda bai shafi addini ba aka gayyace shi, zai zo tinka-tinka ya zamu babbar kujera ya zauna a riƙa nuna shi. Wannan shine abin da duniya take rudin su da shi. Duk wanda Allah ya ba ni'ima, wani ni'ima ce ta karatu, zai ga kamar yafi kowa, daraja ce ta wuce ta kowa, mukamin shi ya wuce na kowa. Wani daraja ce ta kuɗi, abin da yake gani shi fa shi kaɗai ne mai kuɗin da ke da kaza. Wani daraja ce Allah ya bashi, ni'ima ce ta shugabanci, abin da yake gani ya fi kowa. Duk wanda yake nuna ya fi wani akan wani abin da Allah ya bashi, wallahi sai Allah ya kunyata shi gaban mutane. Kowane ne sai Allah ya karye shi, sai ya nuna mai ƙarya yake, bai iya komai ba, ko bai san komai ba, ko bai iya komai ba, ko ba kowa na ba. Haka rayuwar duniya take. In ka duba tarihin magabata gaba ɗaya, haka abin ke tafiya, haka abin ke tafiya. Akwai wata rana an yi wani wa'azi, wa'azin ƙasa, wani Alaramma da aka gayyace shi ya hau yana tinkahu, ya jawo ayar Qur'ani ta makale, ya koma ya jawo ta tsaya, ya koma baya ya shararo ya kawo nan ta tsaya, sai ya fashe da kuka. Sai wani Alaramma ya hasalo ya hau, shi ma sai ya ɗora daga nan kuma ta tsaya, ya sake ya jawo ta tsaya, wani ya tako shi ko ya hau ya ɗauko daga baya ya kawo nan ta tsaya. Kayan Allah ne sai wanda ya so, ba dole ba ne ka ce ka kowa iyawa, kayan Allah ne. Manzon Allah Annabi Muhammad sallah yake badawa a masallaci, ya karanto ayar Qur'ani ta tsaya, ya sake karantowa ta tsaya, ya koma baya ya shararo ya kawo nan ta tsaya. Bayan an gama sallah manzon Allah ya waigo ya ce Ubayy bin Ka'ab baya masallacin nan ne? Ya ce ga nan ya manzon Allah. Ya ce me yasa ka ji na makale baka gyara min ba? Ya ce kafi karhin a gyara ma ya Rasulullah, amma ni wallahi tar nake jin ayoyin. Ku duba wanda aka saukan ma, haka Allah ya ga dama ya yi mashi.
Amma ku duba irin annabi ya ce me yasa abin nan wannan Abdullahi ibn bai gyara mishi ba? Me yasa? Me yasa bai gyara mishi ba? Shi yasa wallahi ne ko a cikin malamai tun daga matakin ƙasa har na ƙasa, duk wanda na ga yana kori, to ni kawai ba tare nake da shi ba, don na san kayan Allah ne. Abin da ka sani wata rana sai Allah ya ɗauke kaya ne baka cikin mutane ka kunyata, sai a koma ana zagin ka. Kuma nuna izza da isa ai girman kai ne ko? Manzo Allah ya ce albataru alkibru batarul haqq wa gamdun nas. Girman kai shine kin gaskiya da kuma rena mutane, rena mutane. Saboda haka in Allah ya wa mutum ni'ima ya zama yana bijirewa ga mutane, yana karkatar da kafadarsa, in ya hango wancan ya kauce, in yayi nan yana kallon mutane dai kaman ba kowa ba, Allah madaukakin sarki zargi ne yake masa a cikin wannan magana. Wa iza an amna, in muka yi ni'ima alal insani ga dan adam, a arada sai ya bijire, wani abi janibihi. Kuma kar ku ɗauka kuɗi kaɗai ne ni'ima, wallahi lahiya kawai ni'ima ce. Lahiya, Allah ya baka lafiya. Ku tambayi marasa lafiya, ku tambayi marasa lafiya, lafiya ni'ima ce ko ba ni'ima ba? Wallahi ni'ima ce, ita ce ma ni'ima mafi girma. Akwai wani kabila an ce Bayarbe ne, Allah ya jarabce shi ba shi da kuɗi, talaka ne, ya buga nan, ya buga nan, ya buga nan, babu. Sai ya ce shi Allah ya ba shi kuɗi ko bai da lahiya. Sai matar shi ta ce a'a, mu dai Allah ya ba mu kuɗi masu albarka kuma ya ba mu lahiya. Ya ce shi wallahi ko babu lahiya Allah ya ba shi kuɗi, shi dai ya dai samu kuɗi. Cikin ikon Allah ko sai Allah ya karɓi maganar shi, sai Allah ya ba shi kuɗi. Lahiya lauga kuɗi, ana ci, ana harakoki, ana jin daɗin rayuwa, sai rashin lahiya ya biyo baya. Ga kuɗin ba lafiya, a je wannan asibiti, a je wannan asibiti, har ƙasashen waje, duka bai warke ba. Sai da kuɗin nan ya ƙare ƙara ƙaƙaf, matar gaba ta mance da maganar gaba, komi ya ƙare, komi ya ƙare. Ya zo ya kwanta, ta jingina mai hilo ga katanga, sai ya jingina baya ne, ya ce Allah ka bani lahiya ko bani da ko sisi. Ta ce a'a, ka manta da abin da ka faɗa cewa kai Allah ya wadata ka ko baka da lahiya? Ya ce to ai wadatar ta ƙare. Ta ce to shine tsiyar rashin lafiya, in baka da lafiya da abin da Allah ya mallaka ma shine za ka yi ta kashe ma lahiyar, lahiyar ka kashe mata, kuɗin ya ƙare kuma ba lafiya. Ta ce kaga duk sanda kana lafiya lau baka da matsala, ko babu komi in dai kana lahiya kana zuwa ka bubbugo ka kawo a ci. Amma in babu lafiya ba za a je a bubbugo? Cikin ikon Allah sai Allah ya jarabce shi, sai matan ya ce don Allah ta kawo mai harau-harau. Sai irin horar gada ake saidawa ta roba, irin bari muna kwatance da BLB, wanda ya san BLB a koko ko Jega, ai Jega ne asalin horon yake. To sai aka yi mai horo-horo da ita, aka cika mai katon kwano, sai ya dan kurba, ya dan kurba kaɗan, sai ya aje. Dama bai iya cin komai. Da ya dan kurba, zuwa an jima kuma ya jawo horon, sai ya dan ƙara. Zuwa an jima kaɗan sai ya ɗauki horon gaba ɗaya ya shanye. Zuwa an jima sai ya miƙe tsaye, sai ce matan ta bashi ruwa ya wanka, sai Allah ya warkar da shi. Sai ya zama wa'azi. Da an yi magana kace kai Allah ya ba mu kuɗi, ya ce roƙi lahiya, wallahi wa roƙon lahiya tukuna. Lafiya ita ce da Allah ya baka lafiya shikenan. Shi yasa annabi ya ce wato isnani, in ban manta da jikin hadisin ba, ya ce magabunun fihi ma kasirun minan nas ni'matani, ya ce ni'matani magabunun fihi ma kathirun minan nas as-sihhatu wal faraq. Annabi ya ce ni'ima guda biyu an kwari mutane da yawa cikin waɗannan ni'imomin. Kana da lafiya, lafiya lau kake, baka yin komai na addini, sai ciwo ya zo, ya ce an gama ƙaruwanka. Wal faraq, kana da lokaci, ka bari lokacinka ya wuce baka yi abin da ya kamata ka yi ba, an kware ka. Ka tara kuɗaɗe miliyoyi, wani ka taimaka ka ce zan je amma sai na gama gine-gine na, sai na gama gina gida, sai na gama kaza, sai na gama kaza, sai na gama kaza. Aikin ba na Allah ba ne? Mun kwana wani gida da Malam Bakar Giro, Allah ya ƙara mai lafiya. Wallahi ni dai ban taɓa kwana gida irin wannan da ya burge ni kamar gidan ba. Na kwana gidaje iri daban-daban, amma gidan gida ne ɗakunan da ke ciki za su kai ɗaki 100. Department department aka yi gidan, amma in ka hango gidan daga nesa sai ka ɗauka bai wuce masallacin gaba.
Kuma aka yi shi kamar marhin kwano. Da aka gama gidan aka yi shi kamar kewaye, in ka hango shi daga nesa kamar yadda ake rufe kwanon da ake sa abinci, haka aka yi mai marhi daga sama aka rufe gidan gaba ɗaya. Wani abu ne daga Indiya aka ɗauko shi. Bayan mun kwana gidan, kwana na uku a gidan, bayan mun kwana rana na uku, sai ake bani labarin mai gidan. Mai gidan nan matashi ne, yana neman aiki, yana karatun boko, ya gama, an ce ya yi aure, ce sai ya kammala buƙatar rayuwar shi tukuna sannan ya aure, sai ya samu aiki, sai ya gama ginin gida sannan ya yi aure. Aka ba shi shawara ya aure, ce ina, shi sai ya cimma, yana da plan, yana da hadaf, da aka sai ya cimma hadaf ɗin shi. Shin kam cika wannan guri hannun wa yake? Sai da ya kammala gidan nan tsaf, ya samu aiki wanda yake samun kuɗaɗe masu tsoka, aka kammala komai, ya nemi mata, aka ɗaura aure, aka kawo matar a gidan. Ya hawo mota daga Abuja zai zo ɗauran, zai zo gida wurin matar shi. An ɗaura aure yau, yau aka ɗaura aure, yau aka kawo mata, zai zo wurin amarya. Sai da ya kai saura kilomita 3 a garin su ya haɗa da mota ya mutu. Gida ya koma me? Ya koma kayan gado. Abinda rayuwar ba hannunka take ba, kana cewa abinda kake so shi za ka yi? Ako ka ce za ka yi, ka dai faɗi kawai. Cika gurin hannun Allah yake. Allah ka cika mana gurin muna alkhairi. Saboda in Allah ya baka, kada ka riƙa kuri. Ba wayo ne ka hi mutane ba, ba dubara ce ka hi mutane ba, ba ƙarfin hali ka fi mutane ba, ganin daman Allah ne ya baka. Wasu na nan suna nema, sun fi ka neman, sun daɗe suna nema, Allah bai ba su ba. Wa iza masahu sharru, idan Allah ya shafi dan adam da sharri, Ubangiji ya ce idan sharri ya shafi dan adam, kana ya usa, sai ya riƙa ɗebe ƙauna ga ainihin wato rahamar Ubangiji, sai ya riƙa faɗin maganganu waɗanda ba su kamata ba. Allah ka yi mana gafara. Idan Allah ya jarabce ka, kada ka nuna wa Allah butulci, jarrabawa daga Allah take zuwa. Idan Allah ya jarabce ka, kakka kafirce wa Allah. Idan Allah ya maka ni'ima, kakka kafirce ma ni'imar Allah. Allah ya ba waɗansu mutane ni'ima, sun kafirce ma ni'ima. Akwai Ubangiji ta'ala ya ce akwai alƙaryu da yawa badara ɗan ma'isha ta hako, waɗanda suka yi girman kai. Allah yake cewa:
وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة كانت آمنة مطمئن
Daidai kake, mutma'innatun ya'ti harizquha ragadan.
كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
Allah ya ce so da yawa alƙarya wadda Allah ta'ala ya saka ta cikin jin daɗi da ni'ima, arziki na zo mata dama da hagu, suna cikin kwanciyar hankali. Allah ya ce fa kafarat bi an'umillah, sai dai ta kafirce ma ni'imar Allah. Allah ya yi mata ni'ima, ta kafirce. Fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawf, sai Allah ya ɗanɗana mata sutura ta yunwa da tsoro. Mutanen Makka, mutanen ƙasar Saba, su ma haka suka yi. Allah ya ni'imta su, suka kafirce ma ni'imar Allah, sai Allah ya ƙwace ni'imar, saboda ni'imar hannunsa take. Da Allah ya maka ni'ima ka kafirce, sai ya ƙwace. In ko Allah ya jarabce ka da wani sharri ya same ka, to kuma sai ka zo kana maganganu, kuma sharrin nan kai ka jawo shi. Sharri babu shi a hannun Ubangiji. Haka manzon Allah yake cewa sharru laysa yadayka, laysa bi yadayka, ko sharri babu shi ga hannunka ya Ubangiji. To kuma ana son ladabi, duk abin da ya samu mutum yawa Allah ladabi, ka jingina abun nan kai ka jawo. Ya Allah, wanga abun duk abin da ya same ni na san laifina ne, Allah ka yafe mini, sai Allah ya tausaya maka. Amma da ka nuna wani abu da wani ƙarfin kai, sai Allah ya baka da wahalarka, ɗauke ta dai shi ka ɗaukewa, kuma sai ya baka da rikicin. A ga akwai wanda zai cece ka cikin wannan fitinar? Allah ka yi mana gafara. Allah ya ce qul kullun ya'malu ala shakilati.
قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Akwai ilimomi wanda na Allah ne, ayyuka da ake yi Allah ne zai biya cikin ayyukan, kuma ya faɗi yadda yake so. Ya ce ƙul, ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad, kullun ya amalu ala shakilatihi, kowa ya yi aiki da abin da ya dace da shi. Farabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila, Ubangijinku shine mafi sani ga wane ne ke kan hanyar daidai. Kowa ya yi aiki da abin da ya dace da shi, amma Allah shi ya san wane ne ke kan hanyar daidai. Wannan na nuna idan ka bauta wa Allah da abin da manzon Allah ya zo da shi baka da tabbas, ba haka Allah yake nufi ba. Ana magana ne da kafirai da suka kafirce wa Allah. Waɗannan mutane akwai waɗanda suke Yahudawa ne, akwai Nasarawa, kowa na aiki da littafinsa, kuma sun gaddama ma Annabi Muhammad, kuma sun kawo nasu dalilai. Sai Allah ya ce a'a, kowa ya aiki da abin da yake kai, Allah shi ya san wa ke kan daidai. Amma Allah ya aiko Annabi Muhammad, ya san shi ke kan daidai, shi yasa ya kira ku ku dawo kan abin da yake kansa. Ma'anan ayar, ku yanzu kun bata, abin da kuka kansa ba daidai ba ne, Allah shi ya san wane ne ke kan daidai, shine Annabi Muhammad. Shi yasa farkon suratu Ali Imrana Allah madaukakin sarki ce Allahu la ilaha illa huwa ko?
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان.
Ku duba ayar, Allah madaukakin sarki ya ce nazzala alaikal ko nazzala alaikal kitaba bil haqq min qablu hudan linnas. Ina jin haka aya take kuwa, musaddiqan lima baina nazzala alaikal kitabu bil haqq, nazzala alaikal kitaba bil haqq musaddiqan lima baina yadayhi ko wa anzala at-taurat, yawa, wa anzala at-taurat wal injil min qablu hudan linnas. Ayar mahallu shahid, Allah ya saukar da littafin at-taura, ya saukar da Linjila min qablu, kafin a saukar da Qur'ani, su waɗanga guda biyu hudan linnas, shari'a ne ga mutane. Wa anzala al-furqan, sai aka saukar da alqur'ani. Yanzu da aka saukar da Qur'ani, at-taura da Linjila shari'a ne ga mutane? Bata ne. Ba sa ko an gane ba. Menene shari'a kenan? Alqur'ani mai girma. Yanzu an kori wancan shari'a, an tabbatar da wannan shari'a. Allah ya ce wa yas'alunaka anir ruh, suna tambaye ka game da ruhi, menene ruhu, me ake ce ma ruh? Wa yas'alunaka anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi, kace ruhi wani al'amari ne wanda yake cikin al'amarin Allah, shi ya sanya abun yake. Rayuwar nan Allah ya ba mutane ilimi gwargwadon abin da yake so ya ba su, amma duk kwalkwale-kwalkwalen mai kwalkwala, duk bincike-binciken mai bincika, duk tone-tonen mai tone-tone, duk leƙe-leƙen mai leƙe-leƙe bai iya gane yaya ruhi yake. Wai mena aka cirewa ga mutum ya mutu? Muhammad bin Usman Kano, babban malamin musulunci, Allah ya saka mai da alkhairi. Ina jin kamar mun taɓa haɗuwa da shi a Ibadan wata yana yake ba mu wani labari. Ya ce Turawa suka taru suka ce idan mutum ya kwanta kwana, wani abu na fita cikin jiki nai, sai ya zamanto shi mai kwanan yanzu bai san inda yake ba. Mena ka hita cikin jiki nai? Wannan abun shine injimin da sai ya dawo sannan mutum ya tashi. Ya kamata a gane ko menene. Suka samu wasu mutane suka tara su, suka ba su abinci, aka kakkafa na'urori, mahaukatan na'urori masu ɗaukan hoto, ko iska ya kyalla sai an ɗauki hoton shi. Aka aje su. Bayan an ba mutanen ga abinci, ga AC na buga su, aka ba su ƙwayoyi ba tare da sun sani ba cikin ruwa, sai bacci ya ɗauke kowa. Na'urori ɗaukan hoton ake ba ƙaƙƙautawa, ga kyamarori masu videotin ɗin abin da ke gudana wurin. Bayan an samu kamar awa 5 aka sake yin wani abu, maganin ana ganin kafin awa 5 ya gama aiki, su suka yi ta falkawa. Lokacin da aka zo ana duba na'urorin, Ana ganin duk wanda ya kwanta kwana ga wani abu ya fita a jikin, amma ba a gane ko meye ba, na'urar ba ta iya ɗaukan abun. Ga dai ɗan alama amma ba ta iya gane ko menene. Sannan zai tashi da kwana kuma ga wani abu ya dawo, amma na'urar ba ta iya gane menene. Shi yasa cikin ayar sai Allah ya ce wa ma utitu minal ilmi illa, ba a baku ilimi ba sai ɗan kaɗan, ɗan gutsarawa ne aka yi aka baku, ba ku san komi ba. To wanda bai san ma bi zai same shi an jima ba, bai san me zai ci an jima ba, bai san me zai samu an jima ba, bai san ina yi ba. Shekaran jiya tahiya muka sa zuwa Kwantagora ko shugaba, amma da gari yawa ina muka yi? Mun san abin da zai faru. Haka harkar take, komai ga hannun Allah yake. Saboda haka suna tambayan ka game da ruhi, ya kai Annabi Muhammad. Suna tambayan ka, ka ce ruhi al'amarin Allah ne, Allah ne kadai ya san menene ainihin ruhi. Amma akwai ruhi da Allah yake sa wa mutane, wani injimi na imani, wanda Ibn al-Qayyim ya rubuta littafi guda ya same suna Ar-Ruhu, sunan littafin kenan. Ya tattauna wannan ruhin kuma ya tattauna wancan ruhi na imani. Qur'ani ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir ko?
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون.
Allah ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allah wa rasula walau kanu aba'ahum aw abana'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al iman wa ayyadahum bi ruhin minhu. Allah ce baka taba samun mutane da suka yi imani da Allah, suka yi imani da ranar ƙarshe, a ce suna soyayya da wanda ya ƙi Allah ya ƙi manzon Allah. Ka yi imani da Allah, ka yi imani da ranar kiyama, kuma a same ka masoyin maƙiyi Allah, maƙiyi manzon Allah? Allah ce bai yiwuwa, wannan ba ta yiwuwa. Sai Allah ya ce walau kanu aba'ahum, mutanen nan ko koda uwayensu ne, au abana'ahum, koda ɗiyansu ne, au ikhwanahum, koda ƙannansu da yannansu ne, au ashiratahum, koda danginsu ne. Allah ya ce ula'ika, to waɗannan mutane da ba za su yadda su kulla alaka ta yau da gobe ta soyayya ta kud da kud ga wanda ya ƙi Allah ya ƙi manzon Allah ba, ba za ka same su da wannan ɗabi'ar ba. Allah ya ce ula'ika kataba fi qulubihim al-iman, waɗannan su ne Allah ya tabbatar da imani a cikin zuciyarsu, wa ayyadahum bi ruhin minhu, yadda su da ruhi daga wajensa. To wancan ruhin malamai suka ce ba wannan ruhi ba ne. Ina fata an gane wannan. Wannan ruhin ya shafi musulmi, ya shafi arni, kowane yana iya samun sa, don kowa na da shi. In zai yi bacci shi zai fita, in zai tashi wannan abin zai dawo, in za a kashe shi ake cirewa. Suka ce wancan ruhi shi ko wani injimi ne mai motsi a zuciyarka na imani. Shi yasa can ƙarshen ayar Allah ce ula'ika hizbullah, waɗannan masu irin wannan ruhin su ne ƙungiyar Allah. Ala, ku tsaya ku jiya, inna hizballah, lalle ƙungiyar Allah, humul muflihuna, su ne masu cin nasara, su ne masu cin galaba ga waɗanda suke jayayya da su. Allah ka sa mu cikin ƙungiyarka, Allah ka sa mana imani na gaskiya wanda za mu taimaki addinin ka dare da rana. A nan za mu tsaya, sai kuma gobe idan Allah ya haɗa mu. Ina jin gobe ba karatun rana ko? To abin da muka ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure da muka samu Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mala, Allah ya saka da alkhairi. Abinda mala ya karanta da mu, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. A kada manta, in Allah madaukin sarki ya kai mu bayan sallar isha'i, tafsir ɗin dare wanda ake gabatarwa a Imam Malik yau, can za a gabatar da shi a ainihin masallacin Ango Makeri.
Don haka Allah ya ba mu ikon halarta, Allah ya ba mu ikon zuwa sauraron wannan karatu. Bayan haka malam, akwai wata tambaya guda ɗaya da aka aiko da ita. Sai dai mai tambaya gaskiya ina ga ko dai ya yi kurin wanda ya nuhi ne ko kuma haka na ya nuhi. Ya dai ce, "Assalamu alaikum malam, mutum ne yana da janaba, ga lokacin sallah ya yi, wai malam zai iya yin taimama?" To bakin haka dai kawai ya rubuta tambayar.
Yana da janaba ga lokacin sallah yayi. Mutum na da janaba ga lokacin sallah yayi, bai yi samu ruwan wanka ba, zai iya yin taimama? Eh, idan bai samu ruwan wanka ba, ko ya samu ruwan amma suna da sanyi, babu ruwan da zai gasa, ba wutar da zai gasa su, in yayi wanka zai iya samun rashin lafiya. Ko kuma a'a, ga ruwan amma babu mai miƙo mai dan bai da lafiya. Ko a'a, ga ruwan amma inda yake tsaye da inda ruwan yake akwai ɗan tazara wanda akwai kaya da in ya ce zai ɗauke su bai iya kai su wurin. Ko in ya bar kayan nan ya je wurin ruwan za a iya sace kayan. Ko akwai ruwan amma in ya je akwai kada, in ya duka kada na iya sharbe shi, taɓa ruwan akwai wahala, ba san ko an gane ba. Ko akwai ruwan amma ruwa yan kaɗan da ne, in ya ce zai yi alwala da su ba za su wadace shi sha ba, to waɗannan sai ya bar marayuwarsa, sai ya yi taimama ya yi sallarsa. Wannan shine abin da ke jawo a yi taimama da makamancinsu. Saboda wannan shine. Amma bai yiwa ga ruwa na wanka, lafiya lau kake, ba matsala ba ce, kuma ka ce ka yi taimama ka yi sallah kuma ga ruwa, wannan gaskiya kuskure ne. Allah ta'ala ya hitar da mu a ciki, Allah ya yafe mana. Na'am.
Tambaya ta gaba ita ce ta ƙarshe insha Allah. Mai tambaya ke cewa, "Assalamu alaikum malam. Malam, na ji an ce idan mutum ya sha azumi, wato idan azumin ya wuce zai rankawa, wai kuma sai ya ciyar da miskini a kowane azumi. Shin ciyar wannan wajibi ne ko da ya?"
Gaskiya ni ma na karanta wannan cikin littafan fiqh da dama cewa in mutum an ana bin shi bashin azumin bara bai rama ba, azumin bana ya zo aka yi tare da shi, to in zai rama azumin bara, duk sanda ya yi azumi guda sai ya fitar da mudun nabi guda ya ci da miskini guda. Amma gaskiya saboda Allah babu dalili akan wannan. Shar'anta ramuwar azumi Allah ne ya shar'anta shi. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Allah ramawa ya ce ayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi ma ramawa ya ce ayi. Malaman sunna duka cewa suka yi arama kamar yadda Allah ya faɗa. Babu wani abin da aka ɗora maka don ka shekaru baka yi azumi ba. Idan ya zama wani wato wani punishment ne, a ce tun da baka yi bara ba har ka ɗibi lokaci, yanzu ka zo kana ramawa sakamakon wancan jinkirin da kai sai ka ci da miskini, to annabi ne zai iya yin wannan bayani bisa shari'ar Ubangiji. Amma in wani ne ya ce ka yi, to wannan ya haɗe ne a bisa fahimtarsa. Amma gaskiya babu wani dalili a bisa bincike da muka yi cewa in mutum ya zo rama azumi wanda aka bi shi bashi na bara sai ya ci da miskini. Gaskiya babu dalilin da mutum zai kafa hujja da shi a wato dalili mai ƙarfi. Amma in ka ji wani malami ya faɗa, to ba ƙarya ya yi ba, gaskiya ya faɗa, don akwai inda aka rubuta. Ina fata jama'a an fahimci wannan. Akwai abin da za ka gani an rubuta ka fahimci hakan nan, amma baka san dalilin malami ba. In ka zo bayani kuma sai ka yi bayani don kai abin da ka gani ne. To kaga kai ba laihinka ba ne, shi ya rubuta. Illa iyaka abin da za a ce kawai baka iya kila tantance ko kewaye bayanin nashi duka ba. Wannan shine, wallahu alam.
Ko da akwai wani abu iyaka ladabtarwa ne saka tunda ya yi sakaki.
Eh, su dama su malaman fiqh suna da wannan ka'ida ta ladabtar da mutum in yayi wani abu. To amma idan aka ce za a ladabtar da mutum, ana ladabtar da shi ne ga abin da ko yayi ba zai samu lada wurin Ubangiji ba. To amma ciyarwa kuma lada ake samu, kuma ibada ce. Da haka abin da ina ganin ko da sai fiqh sunna in mutum ya duba zai ga bayanan malaman da suka ce a ciyar da waɗanda suka ce babu dalilin ciyarwa, tunda babu shi a hadisi, babu shi a Qur'ani, to wani ba zai, kuma ba ijma'i ba ne, to wani ba zai zo ya shar'anta mutane ciyarwa ba babu dalili akan wannan. Saboda haka dai don ana binka azumi, ka tabbata ana binka, kuma kai ƙoƙari ka biya bashin Allah. Allah ya ba mu ikon biya. To Allah rama yau kan.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعها وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابها.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.